ديار بها تلفى المرافق وأجمع. ديار لمن رام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعى ومرتع. ديار لآل الحلق هلقا وهلقة. ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع. وأكرمهم نفسا وصهرا ونسبة وعلما وآدابا واتقا وخشوا. فقد كان خير الخلق فهما مفاهما وذو هيبة والمشي في تكلم. وأزهر لوني أدعج تزري بعين مها عند الغميلة ترتو. وأنجل عين أهضب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع. أزج وقنا وجودها مدور ولية قصا وصدر موسع. ومنكبه آزم به وإذابه دهام ورب القدر مرفع. فذا الجد أبل أبل ذراعه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد، الأمة، barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci na a yau muna wata na Ramadan, 24 ga wannan wata, hijiran Annabi sallam 1444 da 42. Sannan kuma a wannan wata na boko biyar ga shida ga watan biyar 2021. A kamar yadda 'yan uwa suka gamu a daidai wannan lokaci, muna so mu ɗan yi ƙarin haske akan wani matsala wacce ke gudana, musamman wanda bai zamo matsalar ba kai tsaye, amma an kururuta shi ta zama babban matsala a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda muka rubuta, maudu'in da muke so mu tattauna a kai shine magana akan matsalar hukuncin karɓan kuɗin fansa, ko mu ce hukuncin ba da kuɗin fansa. A daidai wannan lokaci, a 'yan uwa wanda suke bibiya, kwanan nan matsalar ta yi ta tarawuji a gidajen jaridu da wajaje na Facebook da shauransu, biyo bayan fatawar da Professor Ibrahim Makari ya gabatar a cikin masallacin Abuja a cikin lokacin da ke gabatar da tafsiri na haramci duba da saddu zari'a, na abin da yake nuna cewa lallai wannan ba da kuɗin fansa, idan an duba ta fannin saddu zari'a, da a haramta shi, saboda wannan shine fatawa na mazhabar Imam Malik. To alal haƙiƙa ban so na ce komai ba akan wannan matsala, kamar yadda nake faɗi ba matsala ba ce wacce suke daga cikin usul na addini. To amma far'iyyat ne, abubuwa ne wanda suke sun shafi ijtihadi na malamai. To amma biyo baya ga haka sai ya zamo wasu daga cikin mutane sun ɗauki kamar wannan matsala ce wacce da shi da su yi amfani su samu matakali yadda za su taka su kai ga isa ga manufansu, hatta kai ga da'awar ta'addanci yana shigowa ciki, hatta kai ga kalamai na jahilci yana shigowa ciki. Abin da nake so in fara gabatarwa a farko shine ‘yan uwa su fahimta addinin Musulunci addini ne mai tsari, wanda wato ko a gidan giya ne yana da kyau a samu tsari, balle a ce a cikin addinin Musulunci. Matsalar da muka yi magana a kayi matsala ce ta ijtihadi, kamar yadda tun farko na faɗa, ba matsala ba ce ta usul na imani. To sai aka matsala ce wacce mutum yana da ikon idan har ya kai ya fito ya kawo fatawarsa ta ilimi tare da adilla, malamai da duniya za su caji adillarka su ga menene manufarka, me kake faɗi. Kamar yadda shi Professor Ibrahim Makari Ya yi jawabi tare da dalilai wanda duk wanda ya saurara ya ji iya dalilin da ya faɗi. Wannan ba matsala bace na cewa ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan izala ne, ni ɗan kaza ne, balle ya zamo akan iya wannan matsalar kawai sai ya zamo domin profeso ba ɗan izala ba ne, ni kuma ɗan izala ne, ba zan yadda da fatawarsa ba. Domin profeso ba ɗan aƙidar kaza ba ne, ni ɗan aƙidar kaza ne, ba zan yadda da fatawarsa ba. Ba haka musulunci yake ba. Idan muka duba irin wannan matsaloli sun gudana a baya, misali idan za mu buga misali matsalar POS. Matsalar POS matsala ce wacce an samu malamai a fanni daban-daban, kowa ya yi irin faɗin abin da yake ganin ya fahimta, saboda suna daga cikin fiqihun nawazil. Mas'aloli ne wa'inda nassi karara daga Alƙur'ani, nassi karara daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su sauka akan jawabinsu ba. Saka duka wa'innan masail ne wanda suke ijtihadiyya, iya gwargwadon abin da malami ya faɗa, duba za a yi da dalilansa, duba da a yi da abubuwan da ya faɗa, amma ba duba ne za a yi da cewa ɓangaren mu ɗaya ko ɓangaren mu ba ɗaya ba. Kafin da shiga kan wannan matsala, yana da kyau 'yan uwa in saka wannan karatu na prof, domin wasu wanda ba su ji ba su ji menene ya faɗa, menene madogaransa. Kafin nan insha Allah sai mu kuma mu zo mu bibiyi wannan jawabai nasa da abubuwan da ya kamata 'yan uwa su sake mai da hankali a kayansa insha Allah. Na'am.
Muhimmiya ita ce baiwa masu garkuwa da mutane kuɗi don amfanshi ɗan adam. Idan har Allah subhanahu wataala zai hana baiwa makiya na yaƙi kuɗi don kar ka ƙarfafe su su ci gaba da yaƙanku, to ina ga mutanen da don zalunci da ta'addanci za su zo su kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, an haɗa musu kuɗi sannan za su sake shi. Ku haɗa kuɗi ku bayar a saki wannan mutumin haramun ne, laifi ne. Idan a cikin kuɗinsa ya ga dama shi da kansa ya cire cikin kuɗinsa ya fanshi kansa, to wannan ya ga dama, amma ba shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓan masa ba. Ko hadisin Abu Huraira na Muslim, wani mutum ya zo ya sami manzo Allah ko sallallahu alaihi wa sallam, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya rasul ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali qala la tutihi qala fa in qatalani qala faqtuluhu qala fa in qatalani qala fa anta fil janna qala wa in qataltuhu qala fa anta fa huwa fil nar. Yace ya rasulullah, wani mutum ya zo ya sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum ne ya zo yana son ya ƙwace kuɗi na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bashi, kar ka bari ya kwata. Yace to ya rasulullah, in ya yaƙe ni? Yace yaƙe shi kai ma. Yace ya rasulullah, in ya ce yana wuta. Yace in shi ya kashe ni ba? Yace kana aljanna. Saboda haka bai halatta ba ka ba mutum. Kuma sannan wannan bayar da kuɗin, wato a babin saddu zari'a, babin toshe kafan barna, daga cikin mafi girman hanyar toshe wannan kafan shine mutumin da yake wannan barnan ya san duk abin da zai yi ba za a ba da kuɗin ba. Saboda haka a ƙarshe shi zai wahala ya barnan kuɗin shi na abincin da ya ba wannan mutumin, ya barnan bullet ɗinsa kila da ya amfani da shi ya kisan da lokacinsa, amma ya san cewa ba za a ba da kuɗin ba. Wanda duk kuma aka zo aka kashe lokacinsa ya yi, Allah ya ji kansa da rama, shahidi ne, dan aljanna ne.
To idan yan uwa sun saurari wannan jawabi na Professor Ibrahim Makari akan matsalar ba da kuɗin fansa, ya ba da jawabi da abin da ya faɗa. Sannan bayan ya ba da jawabi ya ce wannan jawabi haramun ne a babin saddu zari'a. Duk wanda ya saurara kowa ya ji kamar yadda ya faɗa da kansa. Bari mu maimaita wannan kalmar kamar yadda domin ya zama mana mafita a wajen.
A babin saddu zari'a, babin toshe kafan barna, daga cikin mafi girman hanyar toshe sallama ya ce mutum ne ya zo yana son ya ƙwace kuɗi na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bashi, kar ka bari ya kwata. Ya ce to ya rasulullah, in ya yaƙe ni? Ya ce yaƙe shi kai ma. Ya ce ya rasulullah, in ya na kashe shi ba? Ya ce yana wuta. Ya ce in shi ya kashe ni ba? Ya ce kana aljanna. Saboda haka bai halatta ba ka ba mutum. Kuma sannan wannan bayar da kuɗi, wato a babin saddu zari'a, babin toshe kafan barna.
Daga cikin mafi girman hanyar toshe wannan kafan shine mutumin da yake wannan barnan ya san duk abin da zai yi ba za a bada kuɗin ba. Saboda haka a ƙarshe shi zai wahala ya barnan kuɗin shi na abincin da ya ba wannan mutumin, ya barnan bullet ɗinsa kila da ya amfani da shi ya kisan da lokacinsa, amma ya san cewa ba za a bada kuɗin ba. Wanda duk kuma aka zo aka kashe lokacinsa ya yi, Allah ya ji kansa da rahama, shahidi ne, dan aljanna ne.
To, a taƙaice wannan shine a kusan zamu ce sulbul mawdu namu, wanda dole sai da wannan zamu haska wajen mu gane menene maudu'in da muke so mu tattauna. Wanda ya wannan jawabi, kamar yadda da yawa na kula da irin maganganu na wanda suka yi maganganu a kai, zaka ga mutane ne wanda ba su da ahliya ta ilimi. Domin idan akwai cancanta na ilimi da fahimtar addini, ko da a gidan giya ne aka ce maka wannan profeso ne ya zo ya yi magana a fannin shan giya, ita ya karanta, fanninsa ne shan giya, ya zo ya yi magana, to akwai rashin adalci mai ƙarfi a samu wanda ba fanninsa ba ne, ko ɗan firamare ne a wannan fannin, wanda ba shi da koda takardar sakandare, amma ya zo ya takumi wuyarsa ya ce wannan abin da ka faɗan ba daidai ba ne, kwata-kwata ba haka ba ne ba. To wannan abin da yake faruwa, wa'inda suke yawan maganganu, wanda suke da'awar ƙaryar sunna da shauransu, da yawa abin da yake cutar su shine rashin sanin ilimi na addini da rashin sanin fannin ilimi na fiqhu. Amma kamar yadda ya bayani ya ayyana, sai kaga mutum ya koma ya ɗauko littafi, a'a, a kuɗin fansa, asalin kuɗin fansa ai ya halatta, Allah ya ce wa in ya'tukum usara tufaduhum wa hum muharramun alaikum ikhrajuhum afatu'minuna ba'da alkitabi wa takfuruna bi ba'd, makamantan irin wannan. To da yawa mutum bai fahimci saddu zari'a ba, in ma ya zamto rashin adalci. To da rashin adalci, da a ce malamai ne suka yi magana, sai a ce sun yi rashin adalci, tunda da abin da ya kamata malami ya bayyana mawkifinsa kawai, malam wane ya yi jawabi akan kaza. Wannan bayani kamar yadda muka faɗa ba nassi ba ne ƙarara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan an kama wani musulmi, an kama shi, an je an aje shi akan a bada kuɗin fansa. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce haramun ne a bada kuɗin fansa. Wannan abin da ake ce mishi babi ne na ijtihadi. To idan muka duba babin farko, babin ijtihadi, yan uwa, a kansa dukkanin mazahib suka ginu, a kansa dukkanin sauran fatawoyi suka ginu. A babin ijtihadi kana da ikon ka bada fatawa wanda yake la'alla ni bai daidai da ra'ayina ba, kana da ikon ka bada wannan fatawar. Kana da ikon ka bada fatawa wanda yake la'alla ni a ra'ayina bai yi ba, amma ina da iko ni ma in ɗauko, amma in dubi dalilan da ka bayar in ina da dalili. Amma ba babi bane na cin mutunci da rashin adalci da zagi da ƙazafi da ƙarami ya raina babba da jahili ya raina malamai. Wannan duk ba babi bane na yin adalci. A babi na adalci shine malami da yayi magana a fannin na ilimi, malami ne ya kamata ya buɗi baki yayi magana a fannin ilimi, ba wanda zaka ga mutum ko bismillah kana ce bismillahir rahmanir rahimu, kana ce alhamdulillah nasiru sunna da makamantan irin wa'innan kalmomi. Kaga mutum wanda a fannin kansa budewa fatihar magana baka da ahliyata, amma kana jira kan malamai kana yin magana akan irinsu. To abu na farko, yan uwa, kamar yadda na faɗa, babi ne na ijtihadi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda yayi ƙoƙari a fannin addini, ya ɗauki wata mas'ala yayi ijtihadi a cikinta, idan yayi daidai, manzo Allah yana ce yana da lada guda biyu, tunda ijtihadi yayi a fannin ilimi ne. Haka sannan wanda kuma ya zo da ijtihadi sai yayi kuskure, to yana da lada guda ɗaya. Wannan yake nuna cewa ashe da iya samun malamai wanda suka fito a fanni waje guda, fahimtar su ɗaya, masharabin su ɗaya, amma a samu fatawa guda ɗaya, kowa yayi magana mabambanta tare da girmama ra'ayin al'umma, amma ba tare da nuna farraka al'umma ba, tare da nuna raini wa manya, tare da nuna izgili da hassada ƙarara ƙarara, hassada ƙarara. Abin da yasa nake cewa hassada ya fito a cikin maganganun wasu wanda suke itiradi, wanda kamar yadda na so ban so ni ne magana akan wannan mas'alar ba, saboda ba mas'ala bace take ta usuli na addini, mas'ala ce wacce take far'iyyat ne, wanda za a iya fahimta mabambanta, za a iya samun ikhtilaf na ara, kowa ya kawo fahimtarsa, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Kamar yadda mun sani wannan akwai usul da kowane mazhaba suke gina tafiyarsu a kai. Wannan ya kawo al-Imam Shafi'i yake kawo mas'ala saɓani da al-Imam Malik, al-Imam Malik yake kawo saɓani da al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake kawo sabanin al-Imam Shafi'i. Amma wannan bai zama mas'ala bace na cewa wane ta'addanci, wane kaza, wane kaza, kamar yadda insha Allah za mu dan wadda hadda wannan bayani.
To abin da nake so in tafi, yan uwa, ba tare da na yi tsawaita magana ba, wannan fatawa da Prof ya bayar, ba a buƙatar cewa mutum ya ce a'a, yaya za a yi a faɗi wannan maganar bayan cewa wannan matsala ce wacce take halal ne a musulunci, ba da kuɗin fansa kaza ne. A'a, sai ka duba a matsayin cewa ja'izi ne. Shin wannan maganan an yi a wani babi ne? Ya yi a babi ne na saddu zari'a. Shi kuma saddu zari'a babi ne mai girma a fanni na musulunci, musamman Imamu Malik da mazhabarsa, wanda professor in mutum ya duba dama daga mutum ya fatawa da ka san cewa daga ina yake, me masharabinsa, wasu dawabi da ya bi. Sai ka duba akan ka'idojin da ya bi ɗin nan, ka'idoji ne wanda suke karɓaɓɓu ya gina fatawarsa a kai. To sai ka duba idan ka'idojin da ya bi ka'idoji ne karɓaɓɓu, ko da kai kana da saɓani, kai ma sai ka koma fannin ka'idojin da ya kake kani, ya ka duba wani ka'ida ne malamai suka shimfiɗa wanda zai baka dama kai kuma ka gina. To matsalar shine mutum baka da fannin usul fiqh, baka da fannin karatun fiqh, baka da fanni na komai. Kawai kai burinka shine menene zaka kawo hayaniya a cikin azumi, me zaka kawo hayaniya. To ina ƙara jawabi yan uwa, ba laifi ba ne idan mutum ya zo ya ba da fatawa saɓani na prof a matsayinsa na shi ma ijtihadi yayi, kuma ba ma'asumi ba ne, shi da kansa ba itikadi wa kansa isma. Amma laifi tana ga inda shine mutum ya mai da mas'ala far'iyya a matsayin usul na addini, ta yadda ko mutum da gangan ya fahimci karatu ya juya karatun ya mai da ita rikici na ta'ifiyya, wanda irin wannan ƙananun abubuwa wanda dalilin su aka haifar da irhabiyanci, wanda yau suka cutar da al'umma ba su amfani da al'umma ba. To amma abin da muke so mu tabbatar shine a wannan jawabi da aka yi aka ce maka babi ne na saddu zari'a, babi ne karɓaɓɓe a wajen malaman musulunci. Saddu zari'a babi ne wanda wasu suna ganin kamar al'imamu Malik shi kaɗai ne wanda ya taƙaita da wannan babin. Kafin mu shiga ga jawabin menene saddu zari'a, yan uwa, kada abin ya ruɗe mu na wannan ya ce mana a'a, a kuɗin fansa ya halatta. Eh, kuɗin fansa ya halatta, na'am. Shi saddu zari'a dama idan an ce ai saɓanin ku ba fanni ne cewa shin ba da kuɗin fansa ya halatta a asalinsa ba, ba shi ba ne ba. Saddu zari'a a wajen malamai yana da ma'anoni daban-daban, kamar yadda idan mun duba littafin nan Usulul Fiqh al-Islami na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masana fannin shari'a, ko kuma na ɗaya daga cikin Ustaz Wahba Zuhaili, da ka duba yana faɗin, tana faɗin az-zara'i huwa ahadu usul al-fiqh al-islami inda Imam Malik wa Ahmad ibn Hanbal. Wato fanni ne wanda al-Imam Malik yana amfani da shi, ka'ida ne na gina magana, sannan kuma da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda manya-manyan malamai sun yi jawabi a kansa, kamar irin al-Imam Shatibi a cikin al-Muwafaqat yana faɗin cewa haqiqatuha, abin da ake nufi da saddu zari'a shine at-tawassulu bima huwa maslahatun ila mafsadatin, shine wato datsa hanyar da maslaha ne za a ɗauka zuwa ga duk abin da zai kai zuwa ga barna. To wannan maslahar sai a yi amfani da shi wajen haramta abin da yake asalinsa halal ne, wanda yana na cikin Alkur'ani, asalin abu halal ne, amma kuma idan an bi hanyar saddu zari'a sai a ce sabida wannan halaccin yana kaiwa zuwa ga aiwatar da abu kaza, shi kuma wannan barna ne, to an haramta shi, an toshe shi har sai zuwa lokacin da wannan hukuncin ya kau, sai a kau da wannan asalin hukuncin. Sababin idan ya kau, sai hukuncin ya kau. Wannan shi yasa yake faruwa da maganan nan na shahararriya wanda ake cewa tuhdasu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al-fujur. Ana auna mutane, abin da da mutane suke yin sa yana nan asalin sa halal ne, to amma sai a mai da shi haramci, a fitar da sabon hukunci saboda sun kirkiri wani fasikanci a ƙarƙashin wannan abin da ke asalin sa halal din ne, wanda insha Allah da mu yi jawabin sa da makamantansu. To al-Imam Shatibi, kamar irin su al-Imam al-Qarafi rahimahullah, yana cewa saddu zara'i wa ma'anahu, wato idan an ce saddu zari'a menene abin da ake nufi? Hasmu maddati wasa'il al-fasadi daf'an laha, famata kana al-fi'lu as-salimu an al-mafsadati wasilatan lil-mafsada mana al-Imam Malik min dhalika al-fi'l. Idan muka koma al-Furuq shafi na 32 mujalladi na biyu, da muga abin da al-Imam al-Qarafi yake cewa idan an ce saddu zari'a, abin da ake nufi shine hanyar da barna take bayuwa, to sai a datsa wannan hanyar domin a ingije wannan barnan. Ko da a ce aikin a asalinsa kubutacce ne, amma yana kaiwa ga aiki na barna, to sai Imamu Malik radiyallahu anhu ya ce wannan abun a dakatar da shi, a haramta shi. Shi ma yana da adillarsa daga Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa kamar yanda al-Imam al-Qarafi da wasu daga cikin malamai Yake cewa wannan matsala na saddu zari'a ba kawai zallan Imamu Malik ba ne radiyallahu ta'ala anhu yake amfani da shi, a'a, manya-manyan malamai suna amfani da shi, al-Imamu Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal da wasu daga cikin manya-manyan malamai masu masabobi, dukkaninsu akan wannan aka gina addini. Duba da kuma cewa wannan ba magana ne kawai wanda aka yi shi daga ba, a'a, yana nan da asalinsa a cikin Alkur'ani. Idan muka duba Alkur'ani a cikin Suratul Nur aya na 31, Allah yana faɗi: wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Allah ya haramta wa mata idan suna tafiya su dan buga kafarsu, kafansu yayi ƙara. Me ya dalili? Halal ne buga kafa a ƙasa, halal ne, wannan ja'izi ne, asalinsa halal ne. Allah shi ya halicce su, ya ba su daman su yi komai, amma sai ya zama idan suka taka kafa a ƙasa, kafar su zai yi ƙara ɗirim. Idan yayi ƙara, maza za su juyo su kalli wannan kafar da awarwaron da ke kafar. Wannan sai ya zamo macen da ta sa awarwaro, ita ta buga kafa a ƙasa haramun ne, ta tafiya da ƙarfi haramun ne. Amma macen da babu awarwaro a kafarta halal ne, matuƙar hakan ba zai waigo da kan al'umma ba. Sai ya zamo nisbiyi ne haramcin, ba wai asalin aikin ba ne haramun, a'a, abin da ya faru ne a kansa ya zama haramun. To idan mun duba fatawan Prof Ibrahim Makari, shine maganar kuɗin fansa, kai wasa da yayi na cewa wannan yana ƙarfafan wanda su suke sayan makamai a matsayinsu na 'yan ta'adda. Idan aka duba cewa ba da kuɗin fansa yana ƙarfafa su ta hanyar idan sun ba da kuɗin fansan nan da shi ake sayan makamai, in wannan ibara ya tabbata a matsayin wannan fahimtar, to wannan saddu zari'a za ta yi aiki a kayi, sai ya zama ba da kuɗin fansa haramun ne, tare da cewa ana kira ga hukuma da gwamnati su ɗau mataki ta hanyar da ya kamata, ta yanda ba zai zama an azizi ta wannan ba. Kamar yadda yan uwa za su duba a wannan magana, zai iya yin alaka ko kuma zai iya bayuwa da wani dalili na wa'inda suka kama wasu daga cikin Greenfield University. Da suka kama su, suka ce suna buƙatar a ba su mashina irin na Boko Haramun guda 10, suna buƙatar a ba su miliyan 100, sannan da wasu kaya na makamai. Ma'ana fansar da suke buƙata ba daƙilar rikicin zai ba. Idan da sun je sun kai su mame da mashina guda 5, sannan sun je su ba su da kuɗin da su sayi makamai, makamai ne guda 50. To yanzu an ba su miliyan 100, ka kaddadar ko miliyan 1 dai sayi makami 5 ko makami 3 ko makami 2 kai, to za su samu bindigogi 200. Sannan ga mashina guda 10 da su iya karawa su saya daga cikin wannan kuɗin sai mashina 50. Idan da sun kama mutum 70, za su iya zuwa yanzu su kama mutum 500 su kuma tattare su. Ya zama wannan barna ya yaɗu. To saddu zari'a fanni ne na fanni na usul, wanda idan barna yana yaɗuwa ta hanyar wani abu, ko da wannan abun alkhairi ne, sai a haramta shi. Misali, mu duba Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yana ce mana: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Allah ya ce haramun ne ku zagi dodanni, haramun ku zagi dodanni a matsayin wasu suna bauta musu. Saboda me yasa? Zagin nan da kuka yi zai bayu zuwa ga halatta zagin Allah. Idan ka tashi ka zagi dodon wani ko ka zagi gunkin wani, shi ma zai buɗi baki ya ɗura zagi wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya ce haramun ne. Alhali kuma aibata su da tafkitin su da ta'ayirin su da ta'ayibin su a Qur'ani karara wajeje na nan da yawa, da ufa talib wal matlub, da yanda Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa a irin wa'innan da ufa talib wal matlub, da matsayin cewa wa'inda ake bauta musu cewa ba su kai kamar gidan gizo-gizo ba, makamancin wa'innan ayoyi daban-daban wanda Allah yana ta'ayirin su, yana nuna cewa za a azabtar da su wa'innan gumakan a matsayin su ba su iya yin komai. Annabi Ibrahim ya tashi ya faffasa su da makamantansu, amma sai Allah ya ce haramun ne zagin su, ba zuwa ka kona su ba, zagin su ba ka je ka ɗauki gunki ka fasa ba, ba ka ɗauki gunki ka sara ba, haramun ne ka zagi gunki, matuƙar zagin gumakan nan zai juyo ya mai da martanin zagin Ubangiji. To wannan shi abin da ake nufi da mas'ala na saddu zari'a, wanda kamar yadda muka faɗa suna nan ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani, kuma ba iya wai jawabin Imam Malik ba, hatta malamai wanda suke na Wahabiyawa. Idan mun koma irin su Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin Al-Fatawa al-Kubra, idan mutum ya duba mujalladi na 6 shafi na 180, tun daga shafi na 174 zuwa shafi na 180, ya yi jawabi mai faɗi akan saddu zari'a. Saddu zari'a babi ne wanda yake mai faɗi, abu ne wanda yake asalinsa halal ne, amma idan aka duba ɓarnarsa to za a iya haramta shi da wannan salo ɗin.
Da kuma wannan hanyar, saboda Qur'ani yayi haka. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya almajirinsa a cikin al-Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, ko kuma Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, mujalladi na 3, shafi na 106, yayi jawabi akai wanda ya ƙarfafa magana akan saddu zari'a. Magana ne wanda yake mai faɗin gaske, magana ne kuma wanda yake mai nauyin gaske. Kamar yadda muka kawo nassi daga cikin ayoyin Alkur'ani, to malamai sun kafa saddu zari'a kashi kashi. To amma abin da muke so mu tabbatar shine ja'izi ne a cikin addinin Musulunci a ɗauki babi na abin da yake halal ne, amma idan an duba yana bayuwa ga haramci, to sai a haramta wannan abin, saboda zai yada wannan ta'addancin a doron ƙasa, zai yada barnan. Yaduwan barnan ya fi ran mutum ɗaya. Idan har ana tunanin ga ran mutum 10, sai ya zamo a sako wa'innan mutum 10, mutum 50 su shiga cikin ta'addanci. Sannan 50 ɗin su ma an kama su, a sake sako su, mutum 500 su shiga cikin hannu. 500 an sako su, mutum 5,000 su koma cikin hannu. 5,000 an sako su, mutum 10,000 su koma cikin hannu. Wannan a wannan fanni babi ne na wanda dole a haramta wannan abun, musamman duba ga wannan irin yanda wannan barna take yaɗuwa. Allah ya haramta yaduwan barna, ya haramta yaduwar zub da jini. Kamar yadda kowa ya sani, a buƙatar kowa, burinsa shine a daƙile zubar da jini. Hata shi prof da ya yi wannan fatawa, babban hadafinsa shine a daƙile zubar da jini. Zubar da jini kuma daƙile shi ba zai yiwu ba sai in ta hanyar da ya zamto an duba wato shine irtikabu a khaffid dararain. Mutum a hau abu ɗaya, wato akwai abin da yake wannan cutarwa ne, ba da kuɗin fansa cutarwa ne, sannan kuma idan ka cire kuɗin ka bayar cutarwa ne, kashe ran kuma cutarwa ne. To mutumin da zai iya halattawa zai iya duba, misali a ce an kama wani nawa, ni sai na duba cewa wannan dukiyar in na bayar, ni a gona bayarwan cutarwa ne ga zai kai ga a kama wasu. To amma kuma irtikabu a khaffi darrain, wanne ne mafi sauƙi ne a gare ni? Sai na gani mafi sauƙi a gare ni shine dan uwana na sani, ba laifi. Sai ka ce kai da wannan fahimtar zaka amfani, ba kai laifi ba, ka yi irtikabu a khaffi dararain. Wanda shi kanshi a cikin professor a cikin a fatawarsa zaka je na cewa in mutum yayi wannan ba laifi, ya dubi kuɗin sai ya ɗauka bayar, bai yi laifi ba, ba kai laifi ba. Saboda menene? Faman durra ghayra bagin wala adin fala isma alai. Allah ya ce duk wanda aka takura shi, ba wai shine ya kirkiri yin haka ba. Saka a nan duk yanda ta je ta dawo, ba da kuɗin fansa ta hanya guda biyu. Hanyar farko haramun ne, hanya ta biyu kuma magana ne na ikhtilaf. Na haramcinta shine cin kuɗin fansa ga wanda ya sace wani mutum ya je ya ci kuɗin fansan, wannan ya ci haramun ko ta wani hanya ne. Amma wanda ya ɗauka ya bayar, akwai ta hanyar da za ta zama masa halali, akwai ta hanyar da za ta zama masa harami. Ta hanyar da an ba da fatawa, idan aka duba fannin saddu zari'a, haramun ne mutum ya ɗauka ya bayar. Matukar a ce hukuma za ta bi hanya da wani hanyoyi da za a bi a ƙwato wa mutane 'ya'yansu, da wani hanyoyi da aka bi na takdidi na hukuma, to ya zama kuma kai kuma ka buɗe wannan kofan. Misali kamar yadda abin da yake bayuwa, zaka ga an sace mutum misali 10, to sai ya zamo a cikin 10n nan kowa an ce biya, sai hukuma ta ce a tana so ta yi amfani da damarta, za ta kwato wa'innan mutum 10. Sai ɗaya a cikinsu sai yi waya da wa'innan, sai shi kuma sai ya ba da kuɗin nasa aka kwato nasa guda ɗaya. Sauran sai aka ce to tun daga wannan an bayar kuma ku bayar, a kashe su. To a sharaɗi wannan wanda ya kawo wani hanya na kashe sauran yana da laifin shi ma kisan wa'inda aka yi. To amma misali sai ya zama mutum bai ga hanyar da hukuma za ta yi ba, sannan kuma ya duba shi irtikabu a kafin darrain da zai amfani da shi, sai amfani da faman tsura gaira bagin wala adin fala isma alai, ko kuma amfani da faɗin Allah madaukakin sarki da manzo Allah sallallahu da yake cewa rufi'a an ummati al khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi, da makamantan wayannan abubuwan, babi ne na jawazi. To amma kar ya zamo kuma fatawa kawai idan malami ba dan ƙungiyar ka ba ne, yaya zan yi in kuntata ma wannan malamin, yaya zan yi in ɗaukaka da wannan malamin, hassada ya shigo, son zuciya ya shigo, ƙaramin magana ka murɗa shi ka mai da shi babban magana. Kamar yadda za mu duba, ba professor ba ne kawai ba da wannan fatawa. A cikin malamai na fannoni, musamman fannin wahabiyya, wanda da yawa wasunsu yaran da ke cikinsu su ne suka zara takwabi da kansakali domin duban ko ta halin kaka sai sun mai da wannan fatawa ta zama mujrimanci. Saboda me yasa? A cikinta za su iya samun biyan bukatarsu. To sai ikon Allah, sai ga ɗaya daga cikin malaman wahabiyawa shi ma ya yi makamancin wannan fatawan. Dan Allah yanzu kamar yadda suka ɗauka fatawar prof suka mai da shi a matsayin ta'addanci, Ya kamata su ɗauko na malamin su shi ma su mai da shi a matsayin ta'addanci? Don akwai wanda yake cewa wai anan Prof ya ce to shikenan, wanda aka kashe shi yayi jihadi. Sai ce to ai kun gani yan ɗariƙa gashi nan su ma yanzu yan ta'adda ne. Da muna maganan jihadi jihadi, an ce a mu yan ta'adda ne. To yanzu ga professor ya ce duk wanda ya yi jihadi ya yi ta'addanci. To abun mamaki shine maganar ta'addanci ko maganar jihadi, mu a fahimtar mu jihadi ba ta'addanci bane. Fahimtar mu jihadi ba ta'addanci bane. Jihadi a fahimtar mu abu ne wanda yana nan a cikin musulunci, amma ta wani salo ka ɗauki wannan jihadin? Jihadi idan ka ɗauke shi ta salon da bai dace ba, sai ya zamto ta'addanci. Amma idan ka ɗauki jihadi a tsarin musulunci, to jihadi halal ne, ja'izi ne, abun a gode wa musulmi ne akan idan yayi, wajibi ne ma a tashi a yi jihadi. Amma a tsari na musulunci, ba a tsari na yanda irin Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo da shi ba, da wasu daga cikin wa'inda suka fito da ta'addanci suka ce fahimtar Muhammad ibn Abdul Wahhab ne, fahimtar Ibn Taymiyyah ne. To amma yanzu kafin mu je ga wannan amsar, da Allah bari mu ji ga jawabin malami daga cikin malaman Izala ya yi makamancin wannan maganar. Ya kamata a maida mas'ala far'iyya ta zama mas'ala ta'ifiyya, mas'ala wacce da a zama irhabiyanci har ya shigo cikinsa? Da Allah bari mu ji abin da a ɗaya daga cikin malamin su yake faɗi. Na'am.
Man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe saboda dukiyarsa, barayi sun ka shiga cikin gidanka, an ka ce kawo kuɗi, ka ce ina kuka aje? A waɗanda ka anso banki da zo, ka ce waɗanda ka anso banki naka ne. Ko waɗanda inda naku suke kawo, suka ce a kai kan ba ka kawo kuɗinka. Hadisi ya tabbata, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, wani ya zo ya nemi in bashi dukiya, annabi ya ce kakka bashi dukiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka bashi. In ya yaƙe ni fa, annabi ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa, annabi ce ka yi shahada. In na kashe shi fa, annabi ce ka samu lada. To amma yanzu saboda dukiyar mafi yawa duk ba halalin ku bace, shi yasa ba ku da kuzarin kariya da an ce kawo sai ka miƙa. Kuma ina mamaki waɗanga da kasatar mutane, a ce a kawo miliyan 3, a kawo miliyan 5, jiki na makarkaɗa, wa ba ku ƙyale su. In an ka ɗauki mutum, ka a koma ba su ko 'yan biyar, ku gani in ba su bari ba. Eh, wanda duk sun ka ɗauka ce a mun yahe shi, wani eh ka yi hankuri, in sun kashe ka kayi shahada, mu kan ko in biyar babu babu. In an kashe shi yayi shahada ko bai shahada ba? Shahada ce, wake gudun shahada? Amma yanzu a sai da babu kuɗi ba, a sai da gidan da yake ciki, a sai da duk kaddarori da nashi da na iyali da na yan uwa da abokan, a kai makattan banza mashaya wanda ko sallah ba su yi illa shaye-shaye, a kai musu kuɗi. Allah ka bari kunan lalata su. Duk wanda an ka ɗauka a babba su ko ɗari su kashe shi. Duk suna iya kashe mutanen Najeriya. To don haka ni ko da Allah na kawo a ɗauke ni, ni ban yadda ko magana a yi da wani ba. Ni dai ni adda ikon kaina ko. To duk wanda ya ɗauka, wanda duk ya yadda an ka bugo mai waya ya magana, in mun ka da sai mu yi bala'i da shi. Duk mai ɗauka ta ya zo ga ne ya ɗauka, shege abba ya ɗauke ni ba. Amma kuna ɗaukar kuɗi kuna ƙara ma azzalumai kuma mashaya mallan, kuna ƙara musu ƙarfi, ya za a yi su bari? An ɗauki mutum yanzu kaga ko robbery an bari, tun da robbery mota nawa haka tarawa kayan ka samu miliyan? Amma da an ɗauki mutum guda sai a ba su miliyan 5 kai tsaye, ya za a yi su bari? Don haka ni ina ba kowa shawara, duk wanda an ka ɗauka da sun bugu waya ku ce su kashe shi. Mun yahe wannan, ku kashe shi, muna da su zai yawa nan, sun mai muna yawa, mutane sun yi yawa Najeriya, a kashe wannan. Na so ga mutum ya amshi waya, wane to Allah wallahi ina cikin mugun hali, kashi na ko su yi ta baka ɗin haka mutu, shikenan ka yi shahada. To ka dawo bayan an sai an yi sai sai an ba su kuɗi, ka dawo sati guda, wata guda, shekara guda ka mutu. To me wani kuɗin da an ka ba su? In sun sako ka tsere ma mutuwar za ka yi? Ga shahada Allah ya ba ga hannu kana gudu. Don haka ya kamata ku rage tsoro, wanga tsoron mutuwa ne, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Amma annabi ya faɗi su ne wanda duk an ba wane don Allah a can gida wuri kaza da gona da mi a sai suwa a kawo musu kuɗi. Ni in wanda ya sharbe ni, kowa kai yayi magaban da dan uwa, wanda duk yayi magana a madadina ya ja maka ne bala'i.
Kun ji na faɗa muku? Kan wanda ya magana da su, yan ka bugo cewa shi ɗaya yake, shi ɗaya uwa ta haihuwa, bai da kowa. Ku yi magana da shi can. Kai. To Allah ya shirya da mu. To kaga to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna
To yanzu A da mu ci gaba da sa wannan jawabi, amma akwai wani abu nukta a nan da nake so da yi bayani. Yanzu dan Allah, duk wanda ya saurari wannan maganar, malami ne jigo a cikin malaman Izala, jigo ne a cikin malaman Izala. Yanzu wannan fatawar da ya bayar, shi fa abin da yake cewa duk wanda aka kama a kashe shi, duk wanda aka kama, ba burinsa akwai hanyar da za a bi wajen a kwato shi, babu. Akwai hanyar da ya kamata gwamnati ta tashi ta kwato shi, duk bai kawo ba. Sannan a tashi a yi addu'a, babu. Sannan wannan menene ya kamata a duba solution, sai ce a duk wanda aka kama a kashe shi ma fatansa in an kama shi a kashe shi, bayi buƙatar ma a bi wani hanya. Dan Allah, wannan maganan kowa ya ji shi, amma ba wanda ya ɗauko ta ya mulmula ta. Wannan kawai shi kira ce wannan ai ɗan ɗariƙa ne, shi ya yi magana. Ɗan ɗariƙa bai isa ya yi magana a Najeriya ba, ko da na ilimi ne, ba shi da yanci. Akwai marasa kunya da wa'inda suke wawaye, akwai sokaye, akwai shashashu da yawa, suna nan suna jira, ba su da aikin komai. Ka tashi ka je ka kasuwanci, fannin ilimi ba fannin ka ba ne. Amma haka kawai malami ya zo yi magana, ya kawo adilla da dalilai da ilimi ya yi magana, kawai sai ka ce wannan malamin san baka yadda ba. Jawabin nan da Prof yayi, dan Allah, a ciki ina kalmar ta'addanci ya fito? Amma a cikin wannan maganan fa cewa duk yan Najeriya ana iya kashe su, a to babu, to shikenan, duk wanda aka kama a kashe shi. Dama mun yi yawa a Najeriya, duk wanda aka kama a kashe shi. Ku ji wannan kalmar, dama mun yi yawa a Najeriya, duk wanda yan kidnapping suka kama su kashe shi. Babu tunanin wani hanya ne kamata, babu tunanin nema wa musulmi mafita. Amma dai gashi dai fatawar dai tasa ta fi muni, ta fito karara tana maganar kawai a kashe mutane, a kashe su. Amma wannan shi yana da iko saboda yana da uwa, shikenan uwarsa Izala ce, duk abin da ya ga dama ya faɗa. Shikenan ba'ukum majrurun wa ba'una, ba'ukum tajurru wa ba'una, ko in ce la tajurru, haka za a ce wai fa'ilukum marfu'un wa fa'iluna majrurun. Wannan san zuciya ne, yan uwa. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu shine ku faɗi adalci, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ku yi adalci. Idan malami ya ba da fatawa, akwai fatawar da kowa yana da dama yayi magana, yayi dabdalar adillarsa. Akwai fatawa, misali, an yi kwanakin baya fatawa da ta shafi POS, kowa ya sani malaman Izala, wannan ya fito ya ce haramun ne, abin da cin arzikin wasu ne, wannan ya fito ya ce halal ne, amma kowa ya zo da adillarsa, kowa ya zo da adillarsa, sai a duba waye mai dalili, wanda kaga ya gamsu yayi. Dama ikhtilafu ummati rahma wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. In Allah ya so shikenan, a sabanin akwai rahama a ciki. Idan ka ga wannan dalili ne, amma sai ka duba wanda ka ga dalilai zahiri, aya da hadisi da Alkur'ani. Akwai wanda suke amfani da ruksa, akwai wanda suke amfani da azima. Saka to wanne ne zaka yi amfani da shi? Sai ka duba masail nawa ne far'iyat wanda muke da saɓani. Amma ni da ban yi niyyar so na yi magana ba, to amma gani ne ana ta kumbura mas'alar, ana ta juya ta, ana ta murmurɗa ta, domin mas'alar tun tana kan mas'alar addini sai ta tashi ta koma mas'alar ɓangaranci. To wannan ne yasa mu ba za mu yadda ba. Idan mas'ala tana kan mas'ala ce wadda kowa na da ikon yi magana, to ba laifi ba ne. Idan har ga malamin ku yi magana, kun yi tsiru, sun yi tsit, wannan malamin ku ya da iko shi ya ce a malam ne ya yi kuskure. To mafi sauƙi in kana da saɓani da Prof, ka ce kai a fahimtar ka wannan kuskure ne, ba laifi ba ne. Dama kowa, kullu ibnu Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Mafificin wanda suke al khata'in su ne wanda suke tuba. Mutumin da zai tuba shikenan. To amma ba zai yi kawai shine ni ne magana irin na malaminka, malaminka ya magana irin tawa, amma tawa ta zamo kafirci, tasa kuma ta zama kuskure. Wannan zalunci ne. To daga cikin jawabin da za mu karasa a ci gaba da ji shine ga nan jawabin nan da za ku ji yana faɗi shi a malamin na Wahabiya. Bismillah.
Duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kai saboda dukiyarsa yayi shahada, shahidi ne. Don haka in an ka ce kawo kuɗi, ka ce baka ba su, ayi ba ta kashi. In sun kashe ka, Annabi ya ce kai shahada. In ka kashe su ka samu lada. Kawa manzon Allah yaki da azzalumai, kawa Allah yaki da azzalumai. Kun ji wannan?
Man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kai saboda addininsa, ba wai sai wurin jihadi ba. Ko wa'azin nan kayi wa'azi, wani bata yi mai daɗi ba, yalla ko ya kashe ka akan wa'azin nan da kai ka faɗi, matuƙar don Allah kai wa'azin nan kuma gaskiya ka faɗi, kai shahada. Ba sai fagen fama ba, kai shahada. Alƙali yayi alƙalanci tsakaninsa da Allah, ba ta wa wani daɗi ba, a kashe shi akan alƙalancin da yayi shahada. Duk wanda aka kashe akan wani abu da gaskiya yayi shahada. Ina fatar kun fahimta. To ka gani haka, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda ya tahi cin mutuncinka, wajibinka ne in ya kai ga asara kasara ai yaki ka kare mutuncinka. To wurin kariyar mutuncinka an kashe ka, kai shahada. Akwai mutuncin da ya wuce iyalinka? Mutum ya zo cikin gidanka ya ce kwana zai da iyalinka, ko ta yadda ya zama takka, a'a wallah, ko ina baka zuwa da ita, ko ina ka riƙe, in ya so su halbe ka, in sun halbe ka su ta yi da ita, kayi shahada, ka samu direct admission zuwa aljanna. Amma a kale katta su ɗauki mata ka zo ana bisa mashin kana kallo, me ranar ka riƙe ka ce ko ina ba a zuwa. Wannan mata ta ce ko ina ba ku zuwa da ita, ke kuma cikin gida ka buga mata tsawa. Mutuwa akwai mai rayuwa biyu, sannan in ba su kashe ka ba da wama za ka yi. Amma mutane sun koma wa da kasan 'yan mata ga gari, mutane su shiga da 'yan bindigogi, kila ma ba su da albaru, zai ga an yi ciwo da kasan fari sun tashi, ba ku tsaya ko da duwatsu ku yi ta jiwa su.
To yanzu da Allah ‘yan uwa, a taƙaice wannan a nan na saka iya jawabin shi. Wannan magana, don Allah ‘yan uwa a saurara, a kula da maganar da muka saka na Prof da farko. Wannan maganar tun da ya fara da maganar Prof, da Allah wanne ne aka gine shi a cikin ilimi? Amma wanda aka yi da ilimi, a minti kaɗan an kawo ayoyi da hadisi an gina jawabi, wannan ya zama ta'addanci. Amma wanda aka gine shi babu ilimi, shi kuma ya zama barna, shi kuma wannan ya zama barna. Abin da nake so in cikita da shi tukunna abu guda ɗaya ne, shine a nan sai suka juya maganar, sai suka ce maganan nan da Prof ya yi tana ishara da maganan ta'addanci. Yanzu idan har da gaske yin magana akan kuɗin fansa kawai yana ishara ga ta'addanci, yan uwa, kafin ma maganan Prof mu je, gwamnan Kaduna fa sai da ya fito kusan kwanaki da dama ya fito yake cewa duk wanda aka kama shi babu ruwansa, ba zai biya sisi ba. Ba cewa yayi a'a ga fannin musulunci ba, ba zai biya ba. Sannan duk wanda aka kama ko ɗansa ne, shi dai ba zai biya ba. Saka in an kama mutum wannan ta san masa can. Duk malaman nan suka yi, babu wanda ya fito. In damuwarka yau kana kishin wa'inda aka kama ne, a lokacin da gwamnati ta yi magana, lokacin da ya kamata ka ce to ga wanda suke da iko a hannunsu, su ya kamata in an kama mutum su je, su suke da alhaki su kwato shi. Amma baka damu da wannan ba, ba a yi magana wa gwamna ba, sai shi wannan gwamnati ne, malamai ne, su ba su da ikon su faɗi abin da ya cancanta. Wannan fa hakkinsa ne ke wuyarsa. Bai ce ga solution inda zai ɗauka ba, bai ce ga mafita ba, bai ce komai ba, kawai cewa yayi shi ba ruwansa. Kuma duk wanda ya biya kuɗin fansa, in ji gwamnatin ta ce za ta kama shi. Lokacin ba a ce Allah ya ce ba, ba a ce manzon Allah ba. Yanzu kuma aka samu Allah ya ce, annabi ya ce. Iyakan abin da za ka yi inda gaske kai dan sunna ne, kamar wanda yake Kaduna da wanda suke garin Kaduna suna da awan su yan sunna ne, da wanda suke garin Neja ne, da wanda suke garin ina ne, duk wanda suke da awan yan sunna ne, ya kamata lokacin da aka ce Allah ya ce ka yi bambami, ko lokacin da mutum ya magana babu Allah babu Annabi Muhammad ne ya kamata ka yi bambami. Ashe ya kamata yayi lokacin da gwamnati ta yi magana, lokacin ya kamata a nuna kishi ga addini, lokacin ya kamata a nuna kishi ga addini. Sai a ce to wannan muna kishin mutanenmu da aka kamo, a fito da su. In kuma aka samu Allah ne ya ce, sai a ce to wani hanya ya kamata a bi a nemi mafita. In kuma akwai wanda suke da fatawa sabanin wannan su bayar, wannan ja'izi ne, ja'izi ne, ka da iko. Ko a cikin ɗariƙa ne mutum yana iya saɓani da wani shehinsa akan fatawa kaza da kaza, yana da iko in far'iyya ce. Amma ba fatawa ce wacce take maganar asalin tushen qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qarara manzon Allah ya magana, a ce bai kamata a saba mata ba. To abin da zan karasa shine, da Allah 'yan uwa a saurara, inda gaske wa'innan suna so su yi faɗa ne da ta'addanci. Kawai daga cewa in an kashe mutum yayi shahada, yayi jihadi. Yanzu ko kai ne kake hannu aka riƙe ka, kaga za a kashe ka, ba za ka ɗan yi wani motsi ba, ko da irin motsin tarwaɗa ne? To shikenan, idan damuwa suke yi da kalmomin jihadi, kalmar cewa an yi ta'addanci, an yi mai, dan Allah ga wa'azuzzukan da ya kamata su fito yanzu su yi ta wa'azi akan cewa wannan wa'azin ta'addanci ne, ga sunan su zo su yi.
Ku duba lokacin da aka bana matsalar Fantami, dan ta'adda ne, dan kaza ne, muka yi shiru da bakinmu. Illa dan abin da ba a rasawa muka kau da kai, ga kasad ga me, amma muka kau da kai. Saboda mene? Akwai matsalar da in mun duba muka ga menene asalin yadda ta fito, sai mu kau da kai. Abu ne wanda muka gani akwai harkar siyasa da wani fahimtar wasu a ciki, amma duk da haka hatta wa'inda suka yi magana a cikin mu ba su yi magana akan zatin Fantami ba, sai dai magana akan a'a lalle a fannin da'awa ta fanni kaza, a littafi kaza akwai matsala, aka kawo da kai. Wanda wannan dan siyasa ne, matsaloli dirjir take a siyasa, amma wannan malami ne, professor a addini, amma shi kuma saboda kawai dan ɗariƙa ne. To in mun yi shiru, professor a cikin addini an hana shi magana dan ɗan ɗariƙa ne, ashe ba laifi bane wanda suke makarantu dan an bige su an kakkarya su dan su yan ɗariƙa ne akan la ilaha illallah. Yanzu mu duba Bashir Alfurkan akan fatawar da ya bayar akan shika uku, amma yan fim aka yi shiru, aka dinga kai ruwa rana, wannan ɗan izalan ya zo ya ce ya halatta, wannan ya zo ya ce bai halatta ba, duka aka yi shiru. Ba mu fito mun ce wannan ba, mun mai da shi matsala ce kawai far'iyya, kuma ijtihadi ne, ijtihadin ma ba a tushe bane, a far'u ne, far'iyya ce. Muƙaddari ma wannan a ce fatawa ce ta kuskure, in kuskure ne ta kai wani ya fito yana irin wannan kalaman da ake yin ta'addanci, cin mutunci, hassada, keta, zagin iyaye. Akwai wanda ya fito yana zagi inda kaza kazan kazan ka ne, kuma alhalin na wani waje a ce daga Kano ka fito kana irin wannan maganganun da kimar ka da rashin mutuncinka. To hassada kar yayi tasiri, kar yayi tasiri. Allah sauƙi. To wannan hassada ce, irin su kasu na hassada ce za ta ci su, ba za su taɓa yin shiru ba. Su dama bakin cikin su shine yaya da ai kanin su Abdul Jabbar an kulle shi saboda yana cin mutuncin manzo Allah, yanzu kuma ga professor yana bada fatawa a ƙasa tana tasiri, kaza an ɗauka an saka, an ɗauka an sa. To kai kasu na abin da ya kamata kai ma bahasi ne prof yake yi ya bayar na ilimi, ka fito da bayani na ilimi za a saurare ka. Amma kar hasara ta cika, shi na limamin ƙasa, professor ne shi kaza ne, kai kuma bakin cikin ka shine ga kaninka ya yi ci mutuncin ma'aiki an ki amara mai baya. Saka ba haka ya kamata ka yi ba. To abin da dan ce shine su wa'incan, su kuma wa'incan wanda suke ƙaryar sunnan, wani shashasha da ya fito yana maganganu na zagi da cin mutunci, to da Allah ga kalmomi in har ta'addanci kake so ka yaka, me da ka gaya mana akan wannan kalmar? Da Allah mu ba mu ce dai ta'addancin ba kai tsaye, amma in ta'addanci kake so ka yaka, me za ka faɗa akan wannan?
To a ƙarƙashin wannan jama'a, yanzu kun ga gaskiyar magana Allah da yake cewa allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka ba dan sun cancanta a fitar da su ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kadai dan sun ce Allah ne ubangijinmu. Sai Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi, ba dan aka samu wasu mutane suna tunkuɗe wa wasu zaluncin da aka yi musu ba. Suwaye masu jihadi? Su suke kare zaluncin da azzalumai suke. Jama'a, ya ku talakawan Najeriya, mafita gare ku game da zalunci.
Man qutila duna ma
To yanzu ga wannan magana ne na Albani, duk da dai kamar bai fita sosai ba, amma dai bari mu saka dai a ji dai.
To a ƙarƙashin wannan jama'a, lacca da zamu yi nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka bace, ba gatanan gatanan ku bace, sai ya faru a ƙasar nan. Kana zaune in ka ki bada goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka bace. Allah ya taimake mu.
Wannan malami ne daga cikin malaman izala, shi yayi magana na ta'addanci, amma wannan maganan bai zama ta'addanci ba, saboda kawai an kai ruwa rana tsakaninku da wasu 'yan siyasa akan harkar su, an shiga musu, an musu kutse, sun samu dama sun yi magana.
Saboda haka
Wannan maganan fa gashi nan Albani ne yake magana akan cewa jihadi da su fito su yi jihadi. Wallahi duk musulmin da je ya tsokano jihadi ba, in ba daina amfani da su constitution su sauransu ba, ba a saka Qur'ani ba, da su je su tsokano, in ka ki ma da su tsokano maka, haka yace. Kuma in sun tsokano maka, ko ka so ko baka so ba, sai ka shiga cikin yaƙin, sai ka shiga cikin rikicin, in ji Albani. Amma wannan yayi shiru, shi wannan ba ta'addanci bane, maganarsa kenan, da su je su tsokano maka, wanda yayi maganganu masu nauyi, amma ba mu samu saboda bai fita ba sosai. Bari mu ji wannan ɗaya daga cikin malaman su shi ma.
Ban Najeriya idan za a yi wannan rashin mutuncin. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaki ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar wancan tsammanin ka soja zai gyara, ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara, ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shi ne kawai zai gyara. Amma haka ba abin da za mu. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne sun san ya kamata ko ya take ana kwatanta ya kamata, amma banda mu. Yaƙi ta tsaya. Allah wallahi shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaƙi ta tsaya. Allah ban Najeriya idan za a yi wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yi yaƙi ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar wancan tsammanin ka soja zai gyara, ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara, ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shi ne kawai zai gyara. Amma haka ba abin da za mu. Ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne sun san ya kamata ko ya take ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.
To da Allah yan uwa, wannan magana ne wanda malamin su yayi akan cewa tunda dai sun gane cewa yawa kiddisi ne lalle a malaman ma wannan kiddisi ne, amma ya ce tunda sun gane cewa soja ba zai taɓa gyarawa ba, ma'ana ba zai taɓa aiki da Alkur'ani ba, sannan gwamnati ba za ta taɓa daina amfani da constitution ba, wallahi sai sun tashi ko da yaƙi sai an kawo shari'ar musulunci. Yanzu wannan ne ya kamata kai maganar jihadi, ko kuma wannan ne ya kamata kai maganar ta'addanci a ciki? Amma da ka ce to yawa maganar da Fantami yayi yana cewa a fito a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi jihadi, yanzu kowa kun yadda to ga ɗan ta'adda ya samu, wai prof shi ma ya zama ɗan ta'adda dan ya ce wanda aka kashe shi yayi shahada. To yanzu ka yadda dama ashe maganar da Fantami yayi ta'addanci ne? Yanzu ne kake so kuma ka dama tun a lokacin ka yadda kake canza maganar? Mu ba mu shiga wannan matsalar ba, mun ban muku kayan ku, duniya da ta yi hukunci. To amma na ƙarshe da nan sa ga namban waya mun saka nan, a ƴan uwa suna ganin namban waya za su kira, saboda la'alla akwai abin da za mu karu da shi. Ga nan dai magana na ƙarshe da mu saka wanda ya ishi mai cokali ruwa cikin cokali, ya ishi mai hankali.
Za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda baka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu sai a je a yanko kansa, kowane ne, ko ya yi kalmar shahada yake shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya kai mu fito mu mutu, mun kai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ta mulku so kowane tsari a bankasa. Babu yanda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri.
Da a ji.
Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda baka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu sai a je a yanko kansa, kowane ne, ko ya yi kalmar shahada yake shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya kai mu fito mu mutu, mun kai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ta mulku so ko kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda baka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu sai a je a yanko kansa, kowane ne, ko ya yi kalmar shahada yake shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi.
To yanzu dai da Allah a taƙaice yan uwa za su yanke hukunci wannan idan kalmar ta'addanci in dai fatawa wacce take ta ijtihadi za ta zama ta'addanci, to wannan kalaman gunduma gunduma. Yanzu muka ji dai abin da malaman su suke faɗi, wanda na takaita ne saboda ba burinmu wai mu kai hari ba ne, amma wannan kare kai ne, ba laifi ba ne ba. Kawai idan mutum ɗan dariƙa ne ba shi da ikon ya faɗa abin da ya so, malamin ku yi magana iri ɗaya nasa ma yi muni ya ce a kashe 'yan Najeriya duka, a kashe duk wanda aka kama, tunda ba za a iya kashe 'yan Najeriya ba, dama mun yi yawa.
Kawai shi da yayi magana, yayi istinbadi, ya fitar da hukunci. In kana da iko, kana da wani ilimi, ka kawo abin da yake sabanin haka. Akwai wanda suka fito suka yi magana na hankali, suka ce eh, wanda aka kama yana da iko ya ba da kuɗin fansa. Shi ma dama ya ce eh, in kai wannan shi a ganinsa fahimtawarsa bata baka haka ba, sai dai in kai wannan ba shi aka zaɓa maka ba, shi a ganinsa shahada aka zaɓa maka. Sai shi kuma wannan malam ya ce a'a, shi a fahimtarsa shine istikrahi ne, a yi amfani da irtikabu a khaffi darrain, dukkanin dai ma'auni ɗaya ne, ma'ana cutarwa ne ba da kuɗin fansa, sannan kuma rashin bayarwan cutarwa ne. Wanda ya duba duban hangensa cewa ba da kuɗin fansa illarsa ya fi, wannan ya duba cewa a kashe ran mutum ɗayan illarsa ya fi, sai kenan sai ka ɗauki kowanne dai fatawar ɗaya ce kuma ma'aunin ɗaya ne, irtika ba a khaffi darraini ne. Duk wanda ya ce na bayar dan ɗan uwana ya yi fatawa ɗaya, ma'auni guda ɗaya. Saka to yanzu insha Allah za mu buɗe waya, masu kira su kira insha Allah. Gashi nan namba kamar yadda kowa ya gani, 09039777640, wanda suka gani sai su kira insha Allah, la'alla da mu samu abin da za mu amfana da shi kafin nan. Nam, sai a jona, a jona. Nam. To daga cikin dai ƙarin jawabi da muke kai, duk wanda ya kira yanzu za mu ɗauka zuwa nan da ɗan wasu mintuna. Muna ƙara faɗi, shi malamin su Ibn Taymiyyah al-Harrani yana cewa a cikin littafinsa Al-Fatawa al-Kubra, mujalladi na farko, shafi na 287, yana cewa az-zari'atu ila al-fasadi yajibu sadduha. Ko tana kan kullewan wannan abin. Az-zari'atu ila al-fasadi yajibu sadduha, wato zari'a duk wani hanya wanda zai kawo ila al-fasadi zuwa ga barna, yajibu sadduha, dole a toshe wannan hanyar, ko da wannan aikin yana nan halal ne, toshe shi dole ne sai an toshe shi. Yace me dalilin sa? Iza lam yu'aridha maslahatun rajihatun, in dai ba a samu wata maslaha wacce ita ma ta fito kan wannan hanyar tana da ƙarfi ba. Shi ne muka ce wanda suke da dama suka ce wancan yayi mu'arada, ba nan ba laifi, matsala ce wacce take khilafiyya, sannan far'iyya ijtihadiyya. Sannan wali hadha kana an-nazaru alladhi yufdi ila al-fitnati muharraman, duk abin da ko kallo ne an ji Ibn Taymiyya in zai kai zuwa ga fitina haramun ne. Kun san cewa malam Ibn Taymiyyah al-Harrani da fatawar cewa ka kalli musulmi dan uwanka namiji idan shagir ne mara gemu haramun ne ka kalle shi. An tambaye shi me dalilin sa, ya ce dalilin sa shine a wannan musulmin in ka kalle shi zai tuna ma fuskan mata. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Karamaka Allah, ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya himma, ya program?
Masha Allah, muna kai, alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Amin, amin. Ba abin da zan ce cewa dai Allah ya saka da alheri.
To mun gode, mun gode. Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Abin da zan ce dama shine kawai. Shi prof ya yi magana ba da kayayi ba, ta ilimi ya yi, kuma aya da hadisi ya jawo. To raddattan ayan suke yi ko raddattan hadisin suke yi?
Wannan maganan kan yayi, wannan maganan kan yayi, Allah ya saka alkhairi. Yawari. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Karamakallah.
Wani sunan malami, daga ina ake kira?
Suna na Zaharaddin Ibrahim.
Na'am, Malam Zaharaddin, na'am.
Mun bugo muna jinjina, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya, muna godiya.
Tijjaniya wallahi a sanan mu yan uwan Allah da yanda an kammala za mu maida shi audio, din mai buƙata a bashi ya bana magana a tura mashi.
Insha Allah muna godiya da wannan himmar ku. Yan uwa za a mai da shi audio da a yada su a WhatsApp. Insha Allah sai su tara.
Insha Allah.
Ne.
Da group ɗinmu na Telegram insha Allah yanzu da an gama za a same shi.
To masha Allah, masha Allah, duk za a sanar da yan uwa insha Allah.
Allah mun gode, Allah saka da alkhairi.
To mun gode, jazakumullahu khairan.
Allah.
To kamar yadda wannan jawabi magana ne dama kamar yadda muka faɗa, mas'ala ce ijtihadiyya. Kowa yana da iko ya yi ijtihadi a kai, babu laifi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, a dan daga murya, wane ne kuma daga ina ke kira? Assalamu alaikum, wancan ya tsinke.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane ne daga ina ake kira?
Kana magana da Usman Lawal.
Ana magana da wane?
Ya al'amura, ya aiki, ya ibada wana.
Alhamdulillah, menene me ke tafi da kai? To, kiran da yana ta yawa ne. Ga wani ya sake shigowa. Assalamu alaikum. Mun ɗauka mun ajiye wancan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye ne daga ina ke kira?
Yawa, kana magana da Shafi'u Ibrahim daga garin Gombe.
Na masha Allah, Malam Shafi'u, muna sauraron.
Yawa, ya ƙoƙari, ya himma, ya program.
Masha Allah, Malam Shafi'u, alhamdulillah.
Yawa, to maganar gaskiya from yayi magana ne kamar yadda wancan da ya sauka ya faɗa. Yayi magana ne akan aya da hadisi, abin da ya faɗa daidai ne. Su kuma da suke ta fama suna so su karyata magana, dama duk bakin ciki ne da hasada.
Eh, ashe sa ai hasada ba daɗi. Mun gode da wannan jawabin da kuka yi, Allah saka alkhairi.
Yawa, to.
Kiran ya kan da yawa ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da ƙoƙari, ya iyali?
Barka, alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allahumma amin. Daga ina ake kira?
Daga Kaduna, Adam Abubakar Babangida.
To, mun gode sosai, Malam Adam. Akwai jawabi ne ko tambaya?
Eh, akwai jawabi da nake so na yi, malam.
Na'am.
Wato malam, ni akwai abubuwan da nake fahimta suke faruwa a 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce 'yan watannin da suka wuce zuwa yanzu.
Na'am.
A duk lokacin da malam na jina?
Ina jinka, ina jinka.
Na ce malam, ni kam a duk lokacin da wani babban malami zai fito ya yi wani bayani ko ya ba da wata fatawa, to sai su ga a ranan ko kuma the following day wani daban, ya Allah ta ɓangaren izala ko ta ɓangaren ɗariƙa, za a fito ana attacking nashi a social media.
Gaskiya ne.
Wanda ni a fahimta na ba haka ya kamata addini ya kasance ba.
Na'am.
Duk malamin da ya fito ya ba da fatawa, idan 'yan uwansa malamai ta kowane ɓangare suka fahimci fatawan da ya bayar a fahimtan shi, a iya fahimtan shi, iya abin da ya fahimta kenan. So idan akwai gyara a cikin abin da ya fatawan da ya bayar, me zai hana malaman su tuntuɓe shi ta hanya mafi dacewa domin su ainihin ilmantar da al'umma, ko kuma su sharing ideas tsakanin wannan malamin da ya ba da wannan fatawan da kuma wanda yake fahimtar hakan ba daidai ba ne? Amma a ce kullum malami ya fito ya ba da fatawa, sai ka ga wani wanda ma ko kusan kama kafan shi bai yi ba a ɓangaren ilimi ya fito yana mai raddi. Ko kuma ka fahimci Afwan malam, Afwan malam, ana jina?
Wannan jawabin ku ku yayi. Eh, ana jin ka, da ke kira ne suna da yawa kuma na ga ka isar da.
Yawa. Eh malam, ayi haƙuri, ayi haƙuri malam, da Allah bari dan karasa.
Saka 30. Na'am.
Malam, ko kuma zaka fahimci wannan malamin shi ya kware ne a ɓangaren fiqhu.
Na'am.
An yi mai tambaya akan fiqhu, ya ba da amsa a iya fahimtan shi da addini da kuma karantarwar magabata. To amma sai ka ga wani wanda shi kuma a inda ya kware kila a Alkur'ani ne ko kuma a hadisi ya kware. To amma sai ya fito kuma yana raddi ga wanda shi ya ba da fatuwa akan fikihu. Wanda in aka ce dukkaninsu, in aka ce su fitar da nassi ƙarara da yake magana akan wannan abin da ake magana, ba za a ce ga nassi ƙarara ba, sai dai a'a, fahimtan su a alakanta ta da wata ayan ko kuma wani hadisi.
Wannan jawabin ka.
A ƙarshe dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na malam.
Eh, na'am.
Yawa malam, ni abin da nake bawa malamai shawara.
Gaskiyan zance malam, bai kamata a ce kai idan kai magana yanzu ba, wani kawai from nowhere ya taso yana attacking naka. Me zai hana ya tuntuɓe ka kai tsaye?
Wallahi malam, wannan shawarin naka ya mana daɗi, mun ji daɗi. Kuma abin da muke mu ma kira kenan kai. Sannan a sani cewa mas'ala idan ya zo mas'ala ce, akwai mas'ala ijtihadiyya, ko da baka tuntuɓi malami ba.
Haka.
Kana da daman ka bayyana ra'ayinka ma al'umma kowa ya ji. Kamar yadda ya bayyana ra'ayinsa, amma ta hanyar girmamawa. Shi yasa muka buga misali.
Haka.
Lokacin da aka zo matsalar POS, ai an yi ta kai ruwa rana. To amma babba wanda aka fito aka ci mutunci saboda malamin Izala ne ya fito yi magana, mu ba mu ci mutuncin wani ba. Saka mun gode da wannan shawari, Allah ya saka alkhairi. Na'am.
Gaskiyan zance malam, bai kamata a ce kai idan kai magana yanzu ba, wani kawai from nowhere ya taso yana attacking naka.
Assalamu alaikum.
Me zai hana ya tuntuɓe ka kai tsaye?
Assalamu alaikum. Wallahi malam, wannan shawarin naka ya mana daɗi, mun ɗauki rasa kuma ya. Assalamu alaikum.
Ya zo matsala ce.
Assalamu alaikum.
Akwai matsala ijtihadiyya ko
Wa alaikum assalam.
Yawa, akramakallah, kai ta kira muna sauraron wani, yasa na dakatar da wasu na ɗauki naka. Na'am, muna sauraron ka.
Ok, ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Manir ne daga Gusau.
Na'am.
Manir ne daga Gusau.
Na'am, masha Allah, Malam Munir, muna sauraron ka, Malam Munir.
Na ji program ɗin da kuka yi.
Na'am.
Ubangiji Allah ta taimake ku, Allah ta aza ku sa.
Allahumma amin, Malam Munir, Allahumma amin.
Sai dai akan hankuri kawai dai da mahassara ne ba da za su iya, sai dai su yi kallo su yi hankuri kawai.
Muna godiya, Allah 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 ya saka alkhairi, mun ji daɗin
Na gaba ya riga ya gaba, kuma wallahi ba da za su yi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Wannan gaskiya ne, Malam Munir, mun gode sosai, Malam Munir, Allah ya saka alkhairi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Husaini ne daga Fatakwal. Ya Ce
Na'am. Malam Hussein da Fatakwal, muna saurara.
Ya ce muna ganin program yana kyau, yana daɗi gaskiya. Allah ya saka da alkhairi ya kare
Allahumma amin, Malam Hussein, mun gode sosai da wannan addu'o'i na alkhairi. Mun gode.
Gaskiya ne abin da nake maulaya, abin da nake hangowa sosai cikin wannan al'amurori da ke tafiya guda ɗaya ce zuwa biyu.
Na'am.
Duk randa malamanmu za su fito su yi magana wanda ya shafi ƙasa ko wanda ya shafi maslahan al'umma. Kamar an zuba wa'yansu karnukan farauta ne suna jiran su ji maganganu da za su fito su ta yayaɗawa, kuma yayaɗawan za ka fuskanta cikin sharri tsaba ake yayaɗawa, ba wai cikin alkhairi ko kuma cikin gyara ba. Da zai zama cikin gyara ne ko cikin maslahan al'umma, falillahi alhamdu, amma cikin sharri ne da neman ɓata musu. Wannan shine kaɗai abin da suke ƙoƙarin nuna. Kuma wanda ya nisa a wannan rayuwar bai jin kira. Wanda ya riga ya tafi ya tafi, sai dai su ta haƙuri. Wannan al'amura da suke faruwa su su biyo hanya, amma wanda ya riga ya nisa ya yi nisa.
Wannan jawabin ka da kai
A dai dinga gaya musu gaskiya, don ba ma ganin wani abu. Kullum idan malaman mu suka fito suka yi magana, sai ga cici wannan ya fito, wanda ma yanzu da za ka ɗaura shi akan wannan matsayi da yake ta hasada kama kama sharri da zai dinga biyowa baya, kare ma ba ya iya ci ba.
Allah, mun gode sosai, mun gode sosai Akmala Hussein, mun gode wannan jawabin ka. Abinda mu ma muke ta kira kenan, kuma muna sanar da su cewa wannan zamani ba irin wancan ba ne da za mu yi shiru muna gani ana cin mutuncin mutane, balle manya-manyan malamai, kowa ya yi magana akan janibin su. Saka lallai dole za mu yi magana insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana?
Kana magana da Muhammad Rabi.
Daga ina?
Mutawakila.
Daga ina, Malam Muhammad Rubin?
Ina kira ne daga nan Abuja.
Na'am, na'am, masha Allah, daga Abuja, masha Allah.
Masha Allah. Akar makalla, abinda nake gani akan wannan bayani. Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna sauraron ka. Muna sauraron ka.
Akar makalla. Akar makalla.
Muna sauraron ka. To baya jin mu, za mu katse shi mu ɗauki wata kira ɗin. To insha Allah yanzu daga wannan kira.
Bari mu ɗauki kira uku shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am.
Eh, barka da warhaka.
Masha Allah. Daga ina ke kira?
Daga Borno Maiduguri.
Masha Allah, alhamdulillah.
Sunana Ahmed Liman.
Na'am, Malam Ahmad Liman.
To gaskiya sai yi wannan karatu naka mun ji daɗinsa, kuma Allah saka ma da alkhairi, kuma kamar yadda musamman ku malamai matasan Bauchi kuka dage kuke kira duka duniya ana jin ku, kuma wallahi kun zame mana abin alfahari. Kuma wannan abu da yake faruwa, duk mutumin da yake da haske yake karatu ko da kaɗan ne al'amari na addini zai gane wa'annan abin da suke yi kwata-kwata ba hanya ce ta daidaita kan al'ummar musulmi ba, kawai hanya ce ta kiyayya ta ba gaira ba.
Wannan gaskiya.
Domin da ga magana da Maulana Imam Professor Ibrahim Makari yayi, ga ta shi wancan na Sokoto Bello Yabo, sun ka ji abin ma ba haɗi, amma sun zo ni da na fara kallon abin yana ban mamaki.
Ya rashin adalci ne, rashin
To amma daga baya da na'am, daga baya da na zo na kalla abin sai na ce to ko da yake sun zo sun ɗaura kansu, ɗaya ya zama ɗakin sunna, ɗaya ya zama zakin musulunci.
To ka san ba da wa'innan yaran ba da su ba da ma wa'innan yaran ake ba, wa'innan yaran ai ana magana ne na fatawa na ilimi, wa'innan kuma ai ba fannin su ba ne.
To shi yasa kawai suna wasa da
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Daga ina ake kira?
Ina kiran ka daga nan Aburkos.
Na'am, masha Allah. Wa ke kira?
Imrana Mukutar. Ya sai Allah ya saka muku da alkhairi akan irin wannan abubuwa da kuke fitowa.
Amin, Malam Imran.
Kuna yi, muna jin daɗi akan an taba manya-manyan malaman mu, ku fito kuma ku nuna wa mutane ga yanda gaskiya take, kuma suna nan tabbata akan gaskiyar su.
Gaskiya ne, Malam Imran, mun gode sosai, mun gode sosai.
Ba abin da za mu ce muku sai dai mu muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara fahimta, Allah ya ƙara ilimi mai yawa mai amfani, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku.
Gode. Assalamu alaikum, daga ina ke kira? Za mu daga wannan insha Allah kira ɗaya za mu ɗauka. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Baka jin mu ne? Mu muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hello?
Wa assalamu alaikum. Ana na'am, wa alaikum assalam.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mu muna sauraron ka, daga ina ke kira?
Hello, na kira program din da ake na Sheikh Ado Musa.
Eh na'am, muna saurara. Muna saurara. Wa ke magana?
Yawa, sunana Muhammad Amin daga Kano.
Na'am, masha Allah.
Eh, masha Allah. Gaskiya fi billahi wannan shirin da shehi yake gabatarwa, Allah saka mai da alheri.
Allahumma amin.
Muna jin daɗin.
Allahumma.
Kuma ɗazu na saurari shirin wani da yake magana, wai lalle sai Prof ya fitar da wai sai an kawo mai inda aka ce kalmar haram ta shigo a cikin wannan hadisin da ya kawo.
Subhanallah.
Bayan shi da kansa yana cewa annabi ya ce kada, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a ba, kada ka bashi, ma'ana kada ka ba wannan. Idan mutum ya zo ya haike ma akan dukiyarka, to kar ka bashi. Wannan kalmar da annabi ya ce kar a bayar din, to in
Assalamu alaikum, dan uwa kuma yana magana ga Na'am, wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam, kana magana da Ya'u ne Ahmad daga Sudan.
Na'am, Malam Ya'u Ahmad daga Sudan. Dan uwa mi yana magana mai ma'ana, amma dai alhamdulillah muna sauraron ku.
Wallahi mu alhamdulillah za mu ci a kowane lokaci, ko kuma da'iman muna ci alhamdulillah, kuma mun ƙara gode ma Allah. Ala kulli hal, yani abubuwan da yake tafiya a motsa al'an abu ne wanda yake uwa da ko kuma mu ce abu a buɗe.
Bai san ƙarin magana, sai dai ƙoƙarin kawo magana.
Na'am, muna sauraron.
A bisa shari'a, a yanda abun da yake tafiya, kowa ya ji maganan ya san maganan da Dokta Professor Prof. Dr. Ibrahim Makari ya faɗa abu ne wanda yake bai son ƙarin bayani, sai dai neman magana a kai. Saboda misali, ga Malam Bello ya zo ya kawo nafsul misal wajen nafsul zaman ya yi magana, amma kuma an zo ana so a laudan ɗazu na ji maganan wane ne wanda yake Lagos, na ji wani tsohon abin da nashi da ya jiya ne ko ɗazu, yana nuna wai shi zai iya yarda da na Sheikh Makari, amma ba zai iya yarda da na Sheikh Yabo ba, saboda yana nuna ma'ana kamar yana tare da mutane ne, amma ta wani marayi yana da wani manufa wanda yake so ya sukiya Prof. Mu kuma Prof dai abin da ya faɗa ba za mu ce kowa yana yi daidai ba, ba wanda baya kuskure, amma magana ma ake son bayani.
Yawwa.
Amma mun gode ma Allah, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara muku ƙarfin ci gaba da abin da kuke.
Allahumma amin. Mun gode sosai, mun gode sosai. Maganar dan uwa daga ƙasar Sudan da yake yi jawabi ne wanda shi muke so mutane su fahimta. Ba muna magana ba ne a matsayin cewa a'a, dole abin da Prof ya faɗa sai an tashi an yadda da shi, a'a. Amma abin da muke nuni shine kowa yana da yanci a matsayinsa na malami ya faɗa abin da ya cancanta, balle kuma from maganar da ya na ilimi ne. Ya kamata wanda zai magana ya zama ba sha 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 ko surkududu bai magana na yan tasha. Na'am, alaikum salam dan uwa, wa ke magana? Saboda mu rufe tambaya. Wa alaikum salam, wa ke magana? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Yana Abdulkadir.
Daga ina?
Yana Abdulkadir.
Na'am, Malam Abdulkadir, muna jinka, daga ina ne?
Abdulkadir yake magana.
To muna sauraron ka, muna sauraron ka.
Na'am. Daga nan Kado, Kado Estate, Abuja.
To mun gode. Masha Allah, muna sauraron ka Malam Abdulkadir.
Na'am, dai wannan alhamdulillah, masha Allah, mun gode ma Prof. Allah ya saka masa da alheri. Kuma dama abinda na so in kara shine game ga wanda ya kira yanzu akan fatawan da Sheikh Yabo ya yi, ai example similar duk ɗaya ne da wanda Professor ya faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma mun san cewa
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad Ali ne daga Kano na dawo.
To insha Allah sai dai kai ne na ƙarshe in Allah ya yarda.
Ɗazu na fara magana sai ka tsinke.
Eh, akwai wato kiran ne yana zuwa da yawa. Eh, muna sauraron ka yanzu insha Allah, kai ne na ƙarshe, muna jin ka.
Alhamdulillah. Wallahi ɗazu na ce na ji wani ɗaya daga cikin irin wa'annan yaran ya fito yana bayani, yake magana sai an fito mai da kalmar haramci a cikin wannan hadisi. Bayan kuma duk da cewa fawqa kulli ilmin alim a harkar ilimi, ko aya ko hadisi, so da dama wani lokacin kalma za ta zo zai iya zama ko haramci ko kuma ya zama akasin haka. Sai abu da ainihin malamai suke bayani akan haka. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin yana cewa kada a ba wannan kuɗin wanda ya zo akan dukiyar ka zai haike maka, manzon Allah ya ce kar a bayar. To shi sai kuma ka ɗauki kuɗin kai ka bayar. To kaga duba da wannan abun, wasu malaman za su iya duba da wannan abun su ce ka aikata ma haramci kai, wasu kuma za su iya sauƙaƙa maka a cikin wannan abu nan. Kamar yadda shi a ainihin Maulana Sheikh Prof ya kawo bayanin, kaga a sabbin zariya ne ya kawo shi akan irin abin da za a yi a toshe dukkan wata irin banna. Kuma in aka duba halin da muke ciki a Najeriya a yanzu dai kam babu wata hanya da ta fitar da ainihin Maulana Prof ya yi bayani a halin yanzu. A gaskiya babu ita, saboda duba da yadda a hukumance muke ta wahala, ana ta wahala, abin ya ki ya ci ya cinye.
Eh, kuma Eh, dan uwa mai albarka, kamar yadda kai jawabi dama abin da muke ta hangawa al'umma shine a Prof babban jawabinsa magana biyu ne, in kowa ya kula abu biyu ne.
ana ta fama da wahala.
Na farko ijtihadi ne, na farko kenan. Na biyu kuma a ijtihadi a babi ne na saddu zari'a, kuma saddu zari'a haramta ba ake yi.
Ko da abun nan mai kyau ne, haramta shi ake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kalmar wani a zo a kawo wani wai a ce maka ka kawo nassi, ai an ce saddu zari'a, wanda yake faɗi shine bai san fikihu ba ne. Abinda muke so mu tabbatar wa al'umma, wannan hadisi da shauransu, in ka kula prof din da ya jawabi cewa yayi a babin saddu zari'a yake magana, ba wai wannan hadisin ba ne a dillarsa. An fahimce ni?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Maganar shine mun ɗauko maganan al-Imam Ash-Shatibi a cikin al-Muwafaqat, yana cewa idan an ce saddu zari'a, wa huwa ma yakunu ada'uhu ila al-mafsadati nadiran, fa huwa ala aslihi min al-idhn, li anna al-maslahata idha kanat ghalibatan fala i'tibara bin nudur fi ikramiha.
Gaskiya ne.
Dai bayani da tsayi wanda shi ma ƙarshen ta dai jawabin da yayi shine abin da yake nuno dirarwa kan mafsada, to komin kyan wannan abin akan iya haramta shi idan zai kai ga mafsada.
Na.
Duba da abin da na gaya muku na faɗin Allah, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga zagin gumaka da shauransu halal ne, Qur'ani ya zazzage su waje daban-daban kuma kana karantawa, amma sai aka haramta ka je kuma ka zage su saboda saddu zari'a, ba wai a asalin sa haramun ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ko da kuɗin fansa asalin sa halal ne, to haramun ne, haramun ne a matsayin in an duba saddu zari'a.
Eh, gaskiya ne. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi ya shek.
Allah ya taimake mu. Kuma wani malami mun faɗa suna damar su fito su ba da fatawa, ko da daga ɗariƙa ne ko daga ina ne, amma ba da hanyar cin mutunci da hassada irin yadda wasu yake bayyana ba, kamar yadda wanda Kano garin ku yayi abin a cikin hassada, da wasu kuma jahilai da suka yi maganganu na rashin ilimi wanda su ba fannin su ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga wannan shine kuskuren da abin yake faruwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mun gode sosai ƴan uwa, muna ba da haƙuri, muna ba da haƙuri.
Fatan almajirai ne totally wallahi. Gaskiya ne.
Akramakullahu, kai ne na ƙarshe, mun yi magana. Mun gode, mun gode. Ƴan uwa da Allah muna ba da haƙuri, saboda ba kowane kira za mu iya ɗauka ba. Wannan ina ga shine ƙarshen kiran mu da muka ɗauka, duk da akwai wanda ya yi kira, ya kira ya kai sau nawa ba mu samu mun ɗauki kiransa ba, amma muna masu ba da haƙuri. Gashi na ya sake kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Akramakallahu, afuwan, kai ne na ƙarshe, kai ne na ƙarshe.
Akar makallahu, afuwan, afuwan, akar makallahu, ya ƙoƙarin ku, akar makallahu.
Allahumma amin. Daga ina ne?
Ya himma?
Alhamdulillah, daga ina ne?
Daga Abuja ne, akar makallahu, ana magana da Muhammad ne malam.
To masha Allah, Malam Muhammad, muna saurara.
To malam, gaskiya a mahanga da kuma duba malam, ba a ma malaman mu adalci, kuma bai kamata a ce irin haka tana faruwa ba.
Gaskiya ne.
A matsayin shi na ɗalibi kuma wanda yake tinkaho da kuma ji da a matsayin shi ɗalibin ilimi, kullum sai a da an taɓa suna bin manhaji na ahlus sunna. Ahlus sunna magabata ba haka suke ba. Addinin nan ya ba mu dama, mu ya ce mana mu ma mutum adalci ko da ba addinin mu ɗaya da shi ba. To amma aka maka Allah sai a zo a riƙa samu wannan fa an tambaya aka ma malam akan ya ga iya fahimtarsa a wannan masail din, ya ga iya fahimtar shi. A idan bai fahimta ba ne, ai ya kira shi, ko kuma yana da ya san ɗalibansa wanda suke kusa da malam, su tambaye mishi malam idan shi bai da alaka za ta iya kusantar da malam, saboda ai karatu ne ai.
Wane ne Wane ne kake maganarsa?
Na mata maka.
Eh, nace wane ne kake maganarsa?
Ina magana akan Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari.
Eh, na'am, to
Akan abin da shi Asadul Islam ya masa.
Waye Asadul Islam?
Hello?
Ina jin ka.
Hello, aka makalla.
Eh, nace jawabin da muke ba akan maganan wani ne muka saurara ba. Muna waddahantarwa ne.
Na'am, aka makalla.
Wa'innan ba ai ba maganan ilimi suke ba. Wa'innan da aka kawo su a matsayin maganan ilimi, ana maganan ilimi.
Na'am, aka makalla.
Ai kuskure ne a yi mukarana tsakanin maganganunsu da maganganun da prof yayi.
Na'am.
Yanzu ko mu maganganunmu da muke yi, wa'innan in an yi mukarana ai an zalunce mu. Saboda ba zai yi wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba, ai a fannin ilimi ba a kawo maganan wayanda ba ilimi suke yi ba.
To afuwan, afuwan, aka makalla.
To Allah ya saka alkhairi. Kai, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Na gode, na gode.
To wannan shine ƙarshe ƴan uwa, kamar yadda muka faɗa. Kamar yadda muka faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ado Musa, Allah ya saka da alheri.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Abubakar ne daga Lafiya, jihar Nasarawa.
To mun gode, Malam Abubakar.
Ba mu da abin da za mu ce muku, Allah ya taimake ku.
Amin. Allahumma amin.
Duk abubuwan da ake faɗa wallahi ba komai sai hasada. Amma gaskiya abubuwan gaskiya abin ba daɗi. Abin kawai suna yin ne kawai akan son zuciya, amma ba wai saboda Allah suke yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya. Mun gode, Allah ya taimake ku. Abin da kuka sa a gaba Allah ya biya ku.
Mun gode. Allahumma amin. Mun gode, ku ne ƙarshen kira.
Amin.
Mun gode.
Yawa, na gode.
Allah ya saka alkhairi.
Yawa.
Mun gode.
Amin amin. Thank you.
Alhamdulillah.
To ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, nan ne ƙarshen isar da saƙonmu. Muna da saƙo guda uku da muke so mu bayar. Na farko, saƙo wa ɗaliban ilimi. Na biyu kuma saƙo wa al'umman musulmi. Na ƙarshe kuma saƙo wa gwamnati. Saƙo na farko da muke so mu isar wa ɗaliban ilimi shine lallai wajibin ɗaliban ilimi su kula da irin abubuwan da ke faruwa, ya zamo ilimi daban da hayaniya. Duk wanda suke neman hayaniya addini, yana da kyau ana nesantar su. Burinmu shine a haɗa kan musulmi ta hanyar da ya zamo ana muhimmanta mutunta ara na malamai, kowa yana mutunta ra'ayin ɗan uwansa. Wannan shine fatanmu. Malaman da suka gabace mu malamai ne na ayimma, an yadda cewa malamai ne. Daga cikinsu, kamar yadda muka buga misali, akwai irin su al-Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, akwai irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai makamantansu daban-daban daban-daban daban, wanda dukkaninsu wa'innan malamai ne, kuma kowa ya sani cewa malaman nan ayimmai ne, amma an samu saɓani akan fatawoyinsu. Wannan yakan ba da fatawa ya saba da na wannan, wannan ma ya ba da fatawa ya saba da na wannan, amma wannan bai kawo musu saɓani wanda ke kawo shiƙaƙi tsakanin musulmi, ta yadda kawai daga mutum ya faɗi magana, in bayi tare da ni ko ba ƙungiyar mu ɗaya ba, buri na bani dubawa bi gaddin nazar, shin abin da ya faɗan nan mai kyau ne? Abin da ya faɗan nan meye mafuskantansa? Ya yi muɗabaka da fahimtar Sayyidina Rasulullahi? Ya yi muɗabaka da fahimtar musulunci? Ba zan duba wannan ba. Kawai ni buri na shine in saba da shi da al'ummarsa. To yan abin da nake so mu cika shine wajibin mu mu mai da hankalin mu zuwa ga duba yadda za mu haɗa shiƙaƙ na tsakaninmu. Matuƙar zai zamto ba za ka min adalci ba, ni ma ba zan ma adalci ba. Matuƙar zai zama haka, mutane su kula. Lokacin da aka taso da matsalar Pantami, muna da ikon mu baza mutane, sannan mu fito da abubuwan da ke hannunmu, tunda mu ne muke tare, mun san su, mun san littattafansu, mun san wa'azuzzukansu, muna da iko mu yada. Amma muka yi gum. Duk maganganu da muka yi da yan uwa da suka yi, sun yi ne akan mas'alar ta'addanci a cikin littattafai, amma ba akan Pantami bizzat ba. Sai da kar ya zama mun tashi akan uslubin addini, mun kuma uslubi na hassada ko wani abu makamancin wannan. To amma ba daidai ba ne idan kawai aka ce wannan aƙidan mu ba ɗaya ba ko fahimtar mu ba ɗaya ba, burin mu sai mun kai shi ƙasa, sai mun ɓata shi a cikin mutane. Wannan kuskure ne. Sannan abu na gaba, wannan mun ba da shawari ne ga ɗaliban ilimi, a dukkanin musulmi muna kiransu da su haɗa kai, a haɗa kai a kuma kan abin kiran Allah da manzon Allah. Idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, kowane ne, da a nuna mai ba daidai ba, amma ta hanyar da ya dace. Kiran mu kuma ga hukuma shine lallai gwamnati hakkin al'umma na kanta, dole ta tashi ta yi abin da ya kamace ta, ta yi amfani da tactics da ilimi na hukumarta ta hanyar kwato daƙile hanyar ta'addanci. Hanya na farko, akwai hanyar da na ga wasu malamai suna kira, shine su kansu wanda suke wannan harkar ta'addancin, abin a duba ne, in bera da sata, daddawa da wari. Da yawa an ce jahilai ne, ba a koyar da su ilimi ba, an bar su a jeji, wasu Fulani ne, babu ci gaba, babu makarantu, babu, babu, babu. Saka ya tashi da tunaninsa, tunanin dabbobin da ke tare da shi, ba a bashi komai na taimako ba. Saka yau ya tashi ya rasa yadda zai yi, ya kama noma, an hana gona, ya kama shanu, an kashe su, ya yi kaza, an yi kaza. To ya kamata su kansu a fara bi a nema musu abin da ya kamata. Da labi akwai shi a Najeriya, yanzu an soke shi da yawa, sai wajaje kaɗan. Wasu state ɗin ma an haramta wa Fulani bi. To wannan duka abubuwa ne wanda yake haramun ne. Ya kamata gwamnati ita take da wannan alhaki ta ɗauka ta yi shi. Na biyu kuma shine a su wanda suke wannan abu na ta'addanci, muna kiransu su ji tsoron Allah. Wanda suke musulmi nasu su janye, wa'inda su kuma suke ba musulmi ba nasu, to shikenan, muna fatan Allah ya sani su ma musu Kirista ne, wasu su ba su da addini, su duba insaniya, humanity, su janye irin wannan cutar da al'umma. Ba yanda za mu yi mu zauna a ƙasa da cikin irin wannan ta'addancin. In kai ma wani, kai ma wani zai manaka. Sai haka muna kira da babban murya dukkanin musulmi su haɗa kayi. Sannan kuma ta'addanci muna neman ya kai ƙarshe, Allah ya tsare mu da irin wannan ta'addanci. Kuma muna fatan dai al'umma da su fahimci wannan sako da muke so mu isar. Tabbas ba babban burin mu ko hadafin mu shine mu kai hari ma wasu al'umma ba, ko kuma mun zo ne mu ba da kariya kawai wa Professor Ibrahim Maqari ba. A'a, burin mu mun zo ne mu karfafi gaskiya a duk inda take, kuma mu gaya wa al'umma malamai suna da daman kowane firka suke su ba da fatawarsu, wanda yake wannan fatawar in har da ilimi ne ba laifi ba ne. Wannan shine ina ga abin da damu isar, kuma Allah ya taimake mu, Allah sa mun dace. Sauran ƙarin wasu jawabi yan wadan gaba da su zo su bayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatuhu. Mun gode sosai da yan uwa da suka yi kira. Muna ba mu haƙuri wanda suka kira ba su ga an samu an ɗauka ba, saboda bayan da za mu yi a lokaci ɗaya mu amsa kowane kira. Muna cewa wassalamu alaikum.